Alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Aminu alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To dan uwa, ko za mu iya sanin sunanka?
Eh, sunana Badar Rabi'u.
To, kamar yadda dai muka ganka a cikin wannan taron, kai ma dai me ka zo yi dai cikin wannan?
Eh, na zo ne wajen murnar haihuwar manzon Allah wanda na ga al'ummar musulmi suna yi. To ni kuma a matsayina na ɗan jarida wanda yake isar da saƙon Ahlul Baiti shine ni ma na zo domin in ba da gudunmawata a wajen.
Wannan ya yi, to me zaka ce ga al'ummar da ba su zo ba?
Eh to gaskiya ina tausayawa al'ummar da ba su zo wajen murnar haihuwar manzon Allah ba, saboda babu wani kyauta da Allah subhanahu wata'ala ya mana a duniya sama da samuwar manzon Allah. To da haka duk wanda bai zo wajen murnar haihuwar manzon Allah ba, gaskiya sai dai a jajanta masa. Muna fitowa ne domin mu nuna wa Allah godiyar mu da ya samar mana fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kenan a matsayin ka na ɗan jarida, wane isar da sako kake yi a nan?
Eh, ina isar da sako ta fuskacin bidiyo, hotuna domin in yaɗa wa al'umma yanda al'ummar musulmi suka fito suke murna da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To malam ɗan jarida, mu ma dai kaga 'yan jarida ne, wane irin gudunmawa, wane irin wannan zaka yi mana na ƙara ci gaban mu? Wane irin addu'a zaka yi mana?
Eh, kiran da zan yi ga 'yan uwana 'yan jarida shine shi ɗan jarida ya zama na al'umma ne baki ɗaya. Kar ka ga wannan sun fito ka ce ko 'yan shi'a ne, ko su fito ka ce 'yan izala ne, ko kiristoci. In dai kai ɗan jarida ne to kai wakilin al'umma ne. Za ka isar da saƙo ga kowa da kowa. Don haka ba wariya, ɗan jarida ya zama mai isar da saƙo. Don haka ma muke takaicin mu ga 'yan uwa musulmi sun gama zagaye, sun yi awanni suna yin zagaye, amma sai ga irin abokanmu 'yan jarida irin su BBC da sauransu ba sa yaɗawa. Lallai wannan yana mana takaici. To muna fatan ku ba za ku zama haka ba, za ku zama masu yin adalci duk inda al'umma suka zo ya zama kuna yaɗa saƙonsu.
To ka yi wa
Menene kiranka dangane da waɗanda suke kin maulidi?
Eh, kiran da zan yi ga waɗanda suke ƙin maulidi ya kamata su yi nazari. Lallai maulidi ya kamata su sani cewa ana maulidi ne domin murna da zuwan manzon Allah. Shi ƙin maulidi bai kamata, tun da dai a su kansu muna ganin suna yin maulidai na 'ya'yansu. In yanzu aka haifa wa mutum ɗa, za ka ga ranar suna an yanka rago, ana bidiri, ana murna. Yanzu ma akwai abin da muka ga sun ƙirƙira, wa'azin ƙasa. Shin wa'azin
To kana nufin cewa maulidi na haihuwar 'ya'ya da wannan duk ɗaya ne?
ba ɗaya ba ne ba, amma kuma duk nuna wa Allah godiya ne. Shi samuwar manzon Allah ba abin da za a kwatanta shi da shi. Amma duk wanda zai zo ya yi murnar an haifa masa ɗa, to ban ga dalilin da zai hana shi ya yi murnar an haifi manzon Allah ba. Wannan shine.
To masha Allah.
Menene kiranka ga al'umman Najeriya dangane da haɗin kan da ake buƙata?
Eh, to ya kamata al'ummar Najeriya su gane ko ba komai Allah subhanahu wata'ala ya ce mu haɗa kanmu. Har aya aka saukar, wala tafarraqu, kada ku rarraba. To don haka wajibi ne mu haɗa kai, ko da mun rarrabu a wani ɓangare ko an rabu a can a can a can, to ya kamata a wajen manzon Allah mu haɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya haɗa mu. To ya kamata al'umma su zo mu haɗa kai, maza da mata, shi'a da sunna, izala, ɗariƙa da kowa da kowa, mu haɗa kan waje guda, mu zo mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hidima. Kuma haɗin kan ya ba ya tsaya iya maulidi ba, haɗin kan ya tafi har abada baki ɗaya.
Kamar yadda ka ce ɗariƙu, to banda sauran Kirista?
Eh, har kiristoci, saboda na ga a Kaduna akwai Fasto Yohana Buru ya je wajen maulidi. Lallai muna jinjina masa. Don haka hatta kiristoci muna kiran su, manzon Allah rahama ne gare su, su ma su zo mu haɗu da su mu jinjinawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci.
Kenan kiran nan ya tafi gaba ɗaya da Kiristan da Musulmai kenan.
Shi manzon Allah na duka al'umma ne, da Kirista da Musulmi da pagan, duk kowa na manzon Allah nasa ne. Da haka duk wanda bai so manzon Allah ba, ba ruwanmu da addininsa, sai ya halaka. Kawai wannan shine ƙarshen magana.
Yanzu gashi yau za a fara Usulubul Wahada a Abuja.
To amma
Eh.
Menene saƙonka ga duka al'umman musulmi da suke Abuja dangane da kiran Usulubul Wahada da jagoran harka Islamiyya yake duk shekaru tsawon shekara 40?
Lallai akan wannan dole mu jinjina wa jagoran harka Islamiyya Sheikh Ibrahim Zakzaki na kiran da yake yi na haɗin kai. Lallai ni ban ga wani malami a ƙasar nan wanda yake kiran al'umma akan su haɗa kansu ba irin malam Zakzaki Hafizahullah. Don haka muna kiran al'umma, musamman manya-manyan malamai, manya-manyan malaman ƙasar nan su yi koyi da shi wajen kiran da yake na haɗin kan da yake kira. Kuma sannan idan an gayyace su ya zama suna zuwa, saboda ban san yanzu ko ƴan uwa ƴan izala suna amsa wannan gayyatar ba. Lallai muna jinjina ga malam Zakzaki da yake kiran haɗin kai, ko muna kiran al'umma ya zama a mai da hankali wajen wannan haɗin kan da ake yi, insha Allah.
Magana na menene dangane da magana ka akan cewa wato al'umman musulmi a cikin wannan harka ɗin ana samun rarrabuwa, ga jagora yana kira a haɗa kai. Menene za a ƙara kiran almajiran sai Zakzaki Hafizahullahu a kansa?
Kamar wace irin rarrabuwa kenan?
Misali haɗin kai da sai da yake magana. To sauran 'yan uwa musulmi gaba ɗaya da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa da 'yan izala da duk ma wanda suke, me saƙonka a gare su na ƙarshe?
Eh, babban saƙona ga al'umma shine Mu haɗa kai. Duk wata al'umma da aka raba kanta, to za ta yi sauƙin tarwatsawa. Duk wata al'umma da ake so a tarwatsa ta, to za a raba kanta. Amma matuƙar al'ummar musulmai muna dunƙule waje ɗaya, to babu wani wanda zai taka mu. Babu wani wanda zai taka mu. Wannan haɗin kan da muke gani a cikin almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki shine yasa aka kasa cin nasara a kanmu. To da haka nake ƙara kira ga 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki, wannan haɗin kan da aka san mu da shi, to mu ƙara haɗa kai, mu ƙara dunƙulewa waje ɗaya wajen tinkarar wannan azzalumai baki ɗaya. Su Yahudawa burin su ya su ga kai ya rabu. To da haka daga lokacin da kai ya rabu, to an yi an ci 50% na raba kan al'umma. Da haka daga lokacin da aka haɗe waje ɗaya, to ba batun raba kai. Wannan shine.
Wane kira za ka yi ga matasa?
Na ƙarshe.
Sunana Badar Rabi'u mai sufi, wasu suna ce min darakta. Wannan shine sunana.
Darakta zai zama cewa mun gode, Allah ƙara arziki.
To mun gode sosai insha Allah.
A ƙarshe, wane kira za ka yi ga matasa?
To kiran da zan yi matasa, lallai matashi, kyan matashi ya zama wajen addini ya dake. Muna so matashi ya dake fannin addini. Matashi kyan sai ya tsaye da sallah, sannan ya fatali da zilla, ba batun ɗaukar kaskanci a matashi. Wannan shine. Kuma matashi babu wata mafita ga matashi sai addini. Addini shine kwalliyar matashi a koda yaushe.
Masha Allah, muna godiya.
Insha Allah, na gode.